Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku je fitattun jarumai matan Kannywood, fitaccen ɗan ƙwallon Najeriya Ahmed Musa sun baiwa Jamilu Kocila miliyoyin kuɗi a bikin aurensa. Shahararren ɗan ƙwallon kafan nan Ahmed Musa ya baiwa jarumin fina-finan Hausa Jamilu Kocila gudunmawar naira miliyan 5 a wajen bikin aurensa. Ahmed Musa, wadda shine shugaban ƙungiyar Kano Pillars, ya samu rakiyar abokinsa Shehu Abdullahi wajen bikin. Haka zalika, fitacciyar jarumar Kannywood Momee Gombe ta baiwa abokin aikinta Jamilu Kocila gudunmawar naira miliyan 1. Yin ta bayyana cewa a matsayinta mai ƙaramin ƙarfi ta ba da miliyan 1. Ita ma Teemah Makamashi ta baiwa Kocila naira 500,000.
Ina yi wa dukkan mutanen da suka halarci gurin bikin Jamilu Kocila, Allah ya saka musu da alkhairi, shi kuma Jamilu da amaryarsa, Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya. Ni ma da na zo na halarci wannan gurin biki, ina taya shi murna, ni ma Allah ya da ni gida lafiya. A matsayina na sarauniyar kwalliya ta Arewa kuma jakadiyar FKD, zan mishi transfer naira 500,000 ya haɗa da haƙuri. Thank you.
Ina yi wa kowa fatan alkhairi da kuma ango, Ubangiji Allah ya ba ku zuri'a ta gari. A matsayina mai ƙaramin ƙarfi zan ba shi miliyan 1.
Hajiya Momee Gombe ta ba ango kyautar Musa, shugaban ƙungiya na Kano Pillars, sannan kuma kaftin din Super Eagles MON, ya bai ma ango kyautar kuɗi naira miliyan 5 a wannan taro. Jama'ar yawa, a tafa mai da Allah. Ranka daɗe, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Jaruman Kannywood da dama sun samu halarci ɗaurin auren Jamilu Kocila, waɗanda suka haɗa da Ali Nuhu, Abdul Ahmad, Sadiq Addis, Kabiru A. Zango, Umar M. Sharif da dai sauransu. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.